Dukkanin 'yan majalisar wakilai na tarayya na jam'iyyar NNPP sun kai ziyarar mubaya'a da nuna goyon baya ga mai martaba Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu a fadarsa ta waje da ke Ƙofar Kudu. Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, kuma caucus chairman na 'yan majalisun wakilai na tarayya na jam'iyyar NNPP jihar Kano, shine ya jagoranci wannan tawaga zuwa fadar mai martaba Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Tijjani Abdulkadir Jobe ya shaidawa mai martaba sarki da 'yan majalisar sarki cewar sun zo fadar ne domin nuna mubaya'a da goyon baya na dawowarsa a matsayin ɗorawa na sarkin Kano na 14. Tijjani Abdulkadir Jobe ya ce jihar Kano da al'ummar jihar Kano shugabanci suke so na sarauta irin na mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yake da ilimi da gogewa da dabarun yadda zai kawo al'ummar jihar Kano ci gaba a fannoni na rayuwa daban-daban.
Mun zo mu kawo mu bayan mu da goyon bayan mu da gwamnatin ta jihar Kano da kuma wannan babban fada taka da kuma wannan masarauta, kuma da wannan al'amari da yadda Allah ya yi, muna goyon baya, muna fatan alkhairi. Allah ya riƙa maka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya jan kwana, Allah ya jan kwana. Kuma muna fatan alkhairi, kuma mun sani wannan abu da gwamnati ta yi shi ya kamata da jihar Kano, shi ya cancanci jihar Kano, shi ne daidai a jihar Kano, kuma shi ne zai kama ɗaukaka da ci gaba a wannan ƙasa ta. Allah ya taimaki sarki, mun san darajarka, mun san kuma iliminka, mun san ƙwazonka, mun san tabbas wannan zai kawo wa jihar Kano ci gaba da bunƙasa. Muna alfahari da wannan dama da aka samu. Mai martaba sarki, muna alkawari da ikon Allah za mu ba da haɗin kai, za mu ba da duk gudunmawar da ake so domin kawo ci gaba wannan ƙasa tamu. Mai martaba sarki, musamman a wannan lokaci jihar Kano tana buƙatar ci gaba, tana buƙatar bunƙasa, musamman harkar tattalin arziki. Muna fata wannan dama da aka samu za a taimaka wannan ƙasa tamu da jihar Kano, musamman a ilimance na tattalin arziki, za a kawo ɗauki wajen kawo bunƙasar tattalin arzikinmu na masana'antu da kawo ɗauki wajen al'ummarmu su dogara da kansu. Saboda in an ce komai gwamnati ce, gwamnati ba za ta iya komai ba, amma in aka taimaka wannan fada ta tsaya mana, ta taimaka wa al'ummarmu, za mu tsaya da ƙafafunmu domin kawo ci gaba ƙasarmu. Muna fata alkhairi, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya riƙa maka, Allah ya riƙa maka, Allah ya riƙa maka.
Amin.
Nasara. Muna godiya. Wassalamu alaikum.
Mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ta bakin wazirin Kano ya yaba wa 'yan majalisun wakilai na tarayyar kuma ya hore su da su ƙara zage damtse domin ciyar da jihar Kano gaba. Bayan fitowarsu daga fadar ne muka tattauna da Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, ga kuma bayanin da ya mana.
Kamar da ka faɗa, ni ne Tijjani Abdulkadir Jobe, ɗan majalisar tarayya Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado, kuma ni ne ciyaman na caucus na ɗan jam'iyyar majalisar tarayya na jihar Kano.
Muna jin daɗin.
Alhamdulillah, mun zo wannan fada mai alfarma domin miƙa goyon bayan mu da mu bayar mu ga wannan sarki namu, sarkin musulunci mai jagoran al'ummar mu. Kuma tabbatar wannan sabon sarki wanda ya ɗora akan hawa na 14 zai kawo ci gaba kamar yadda muka roƙe shi a wannan fada, tun yana da gogewa wajen tattalin arziki, ya zo ya haɗa kai da gwamnatin jihar da kuma gwamnatin tarayya domin kawo mana ci gaba a wannan yanki namu da kuma wannan ƙasa ta ta jihar Kano. Muna fata alkhairi, muna da mu baya, muna jinjina masa, kuma ne mu fata alkhairi. Allah ya riƙa, Allah ya taimaka, Allah ya sanya alkhairi.
Kalubale da kotu da take ta ba da oda cewa a fitar da su daga
Ai harkar kotu, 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 al'umma sun ne kotu. Al'umma sun ce sun ji sun gani, kowace kotu aka tafi in Allah su za a yi nasara. Ina al'umma sun yadda. Kotun al'umma ta fi kowace tsada. Tunda sun yadda, al'umma sun yadda, kotun ma ya sai.